أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون وإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. صدق الله العظيم.
Wuya ne. To, alhamdulillah, alhamdulillah. Today is another wonderful day, which is the first of its kind in the history of this great school or college. Really, I can remember when we started, it was as if it was a joking, but really it become a reality today because we are marking the graduation ceremony of the pilot set of this school. So we really thank Allah subhanahu wa ta'ala. I can remember also vividly when we started, Malam Muhammad Tahiru, which is Dr. Amin, who was our leader, and also Dr. Al-Hassan Kasim and myself among them, whom we were three, we started. So today it now turned to be a graduation ceremony. So before then, I have to start welcoming the executive around. Alhamdulillah, kamar da na faɗa, wannan makaranta mai albarka an fara ta ne kamar jiya, yau gashi ta tabbata har ana faman bikin yaye ɗalibai na farko. So wannan abun farin ciki ne sosai, kuma abun mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kamar yadda na ce, an fara shi ne ga shi Malam Ɗahiru, Dr. Muhammad Dahir shi ne shugaba a tafiyanmu, da shi da Dr. Alhassan Kasim tare da ni cikinsu, don lokacin ma a karatu su ne gaba aka fara. Yau ga shi ɗalibanmu na farko sun kammala rubuta jarabawansu a matakin secondary school. So alhamdulillah, sai abu na gaba, marabtan iyayenmu kuma shugabanninmu. Na farko shine shugaban majalisar malamai jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Karmakalla, marhaba bik. Sai to abu na gaba shine shugaban gudanarwa Muhammad Aliyu Kaka, karmakalla, marhaba bik.
Na gaba da shi shine daraktan agaji ko deputy director na agajin jihar Adamawa, wanda yake a maimakon daraktan agaji a yanzu. Shi director ya tafi jinya, muna fatan Allah dawo da shi lafiya. Shine Malam Ibrahim Jalo. Sai mataimakin gudanarwa na biyu, Alhaji Magaji Abubakar, maraba. Sai shi shugabanmu, uban tafiya na nan cikin makaranta, shine yayana kuma shugaba ne na ciyaman na wannan hukumar makaranta ɗin, Alhaji Muhammad Garba Laweso, marhaba. Sannan akwai kuma babana kuma limamin masallaci na biyu, shine sakataren malamai, Malam Salihu Dauda Makalmakalla, marhaba bi. Sai doctor wanda yake a matsayin shugabanmu ne har yau, Malam Muhammad Tahir Zakari, shi ma yana tare da mu yau, yana cikin farin ciki na sani, saboda abin da aka fara yau an kawo shi. Akwai headmaster Nafan, Malam Suleiman Aliyu Jakada. Akwai sakataren agaji, shi Malam Usman Bello Jalo. Akwai Mahrazu daga cikin manya-manyan agajinmu, kuma direba ne a tafiyanmu. Akwai Malam Suleiman, ina zuwa kan shi a sannu hankali. Akwai sakataren malami na local government, shine ƙani ne a wurina kuma aboki ne, Malam Yusuf Abdullahi Harun. Akwai Malam Musa Uba daga ciki, akwai kuma Malam Ahmad Harun, akwai Malam Musa Uba, akwai su Malam na? Malam Ahmad Umar, okay, Malam Ahmad Umar, akwai Malam Musa Cikito. Sa'annan manya-manyan malamanmu da suke wannan makaranta masu gwagwarmaya tsakani da Allah, yau taron nan nasu ne saboda gwagwarmaya da tarihi da suka kafa ya kai ga mu wannan taro, mu ga cewa abin da muka shuka za mu girbe shi a yau. Muna nufin karantarwa da suka yi wa ɗalibai. So daga kan shi vice principal, senior master, secretary, wanda shi ne kusan engine room na wannan makaranta, rubuce-rubuce na jarabawa ne, na gudanarwa ne, duk shi ne gaba-gaba, Malam Aminu Muhammad yana daga cikin mu shi ma, da sauran malaman dai ba sai na ambata duka ba, na gansu. Akwai malamin biology, akwai malamin geography da dai sauran malamai. Sai ɓangaren yamma akwai Malama Rukayya na gani, wadda take ita ma uwa ce a wurina. Da akwai kuma uwarmu kuma nan Nasarawa, Ummi, Tambawa suka ce fula-fula, ina nufin ciyaman ya san abin da na faɗa. Da sauran dai ɗalibai. To, na ce ciyaman zai fasara can anjima. Sai sauran ɗalibai da yau suka kammala karatunsu a matakin secondary school, kuma muna muku maraba, duk da ku ne host, amma dai marabanku da zuwa da kuma abin da ya haɗa mu a nan. Ina fatan za a yi shi cikin ƙoshin lafiya kuma a kammala a koma lafiya. Ina ga the next thing is what? To avoid time. Na'am? What? Na ce kuwa.
Alhamdulillah. That was the welcoming address by the school principal, Malam Muhammad Awal Yakub. The next item we have on the agenda is opening remark by the school chairman, school board committee, in person of Alhaji Muhammad Garba Lawesu.
Shekara ta wato kenan sun kare secondary school bayan shekara 6. Abin da nake son nuna nan, duk da waɗansu matsaloli da ita makarantar ta fuskanta, Allah da ikon shi ya ba mu sa'a, mun ce muna son center na junior WAEC, aka zo aka dubi makarantar mu, aka ba mu approval. A nan makaranta aka yi junior WAEC. Mun zo mun tashi muna neman yadda za a rubuta WAEC da NECO a nan. NECO suka zo suka dubi makarantar, suka yi binciken da ya dace, sannan daga baya suka ba mu approval. Wannan a nan makaranta yaran mu suka rubuta NECO su, ba sai sun je wani wuri ne suka rubuta ba, a nan suka rubuta. To ni ina ganin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin nan ci gaba ne ƙwarai da gaske ga wannan makaranta, domin san wayansu makarantar private ɗin nan da suka fara, wani sai su yi shekara kusan 5 ma yaran su za su tafi wani wuri ne su je suna rubuta jarabawa. Amma Allah da ikon shi, junior WAEC a nan aka yi, NECO a nan aka yi, waɗanda suka yi NECO to ga su nan. To don haka mu da ni da school secretary, babban principal ɗin Dr. Muhammad Dairu Zakari, da malamai, muna godiya ƙwarai da gaske da daman da aka bamu mu mu zamana direbobin jan wannan mota na makaranta har ta kawo ga inda ta zuwa yanzu. Sannan kuma ina gode wa malamai ƙwarai da gaske, don mai domin wannan ita ce makarantar da tun da aka buɗe ta, albashin da ake biya shi ake biya, ba mu ƙara ba. School fees da ake biya shi ake biya, ba mu ƙara ba. To amma muna tunanin dole ne wayannan ɓangarori guda biyu na mu dube su, mu san abin da za a yi domin menene, domin mu ƙara samun ingancin abin da ake a makarantar nan. Don haka malamai, ina gode muku ƙwarai da gaske da jajircewanku da gwagwarmayar da kuke yi har muka kawo ɗalibai zuwa wannan lokacin. Sannan ku ɗalibai, ku ɗin ma in babu ku ba yadda za a ce ga makaranta. To kuma muna gode muku ƙwarai da gaske. Amma fa kar ku manta, wannan tako ne na zuwa sama. Don haka ku san cewa daga nan za ku je inda za ku nemi ilimin da ya ɗara ilimi na nan. Ku sake himma, ku sake kwazo, domin mai don duk inda kuka je, kar ku manta a kan cewa kun fito wata makaranta mai suna Ibn Khattab Academy Yola. An muku tarbiyya mai kyau, tarbiyya ta addinin Musulunci, sannan kuma tarbiyya ta boko, amma ta addinin Musulunci ya ɗara na boko. Kar ku manta da wannan. Sannan kuma ku ɗin nan na kira a gare ku, kar ku manta da kafa ƙungiya na tsoffin ɗalibai na wannan makaranta. Ku za ku fara dasa wannan tubalin, Ibn Khattab Academy Old Students Association. Ku kafa wannan, sannan ma ku buɗe profile naku, kuna communicating a wannan, don me? Domin wa'yansu kuma za su gani da hakan ne ayyukan ku masu kyau ya sa wa'yansu iyaye wa'yanda ko da ba su Ahlus Sunna ba su kawo ƴaƴansu a nan. Sannan iyaye waɗanda ƴaƴansu suna cikin waɗanda za a yaye su yau da waɗanda har yanzu suna nan, muna gode muku ƙwarai da gaske da ba goyon bayan da kuke bamu a duk lokacin da aka buƙace ku zo nan don ku haɗu Mu yi wani abu, kuna yarda ku zo ku same mu. To wannan mun gode muku ƙwarai da gaske. A ci gaba da tallafi, a ci gaba da gaya ma 'ya'yanku su bi umarnin makaranta. Domin menene? Domin ba sami moriyan wannan karatun da ake yi a nan. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya baiwa waɗanda za a yaye su yau ɗin nan, Allah ya ba su sa'a su sami waɗansu makarantu, su je gaba su yi karatu. Da wannan nake cewa na gode har yanzu shugaban malamai da sauran shugabanni, mun gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya muku albarka, Allah ya sa muku a mizani yadda kuka ɗau mataki aka buɗe wannan makaranta. Sannan kuma Allah ya ba mu iko yin fiye da yadda muka yi yanzu. Na gode ƙwarai da gaske.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. So that was the opening remark by the school chairman, in person of Alhaji Muhammad Garba Nawisu. The next item we have on the agenda is a presentation of speech by the outgoing students. We have three students. We are going to start by the head boy, Mukhtar Ibrahim.
Assalamu alaikum. All praise due to Allah, to whom dignity, honor, and glory are due, the unique with perfect attribute, who beget not, nor he is begotten, who has no equal, but he is the Almighty. We thank him for sending his apostle messenger to guide humanity toward monotheism, especially Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May peace and blessing of Allah be upon him, his household, progeny, companions, and we that follow him up to the day of judgment. Distinguished brothers and sisters in Islam, I would like to salute you with best salutation of Islam, which start with peace and end with the blessing of Allah, which is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today is the day. We call it today because it's the day that we are waiting for a long time. We speak with our heart and mind, but we deliver with our head and brain. We build it and make it to be concrete. Everything goes around must surely comes around. Definitely, patience may bring success. Times always takes. We wait for long, and today we witness it. We wait for long, and today we witness it. I will start by thanking our management who brought the idea of building this school. As our chairman said, this school started with few, and today is succeeding with numerous students. Definitely, this is what we call success. As a head boy of this school, popularly known by everybody, I would like to sing a praise of appreciation from our noble principal, who show us gratitude, up to our heroes teachers that stick up with us day and night to see that we move ahead of them. My colleagues, do you know that teachers love us more? Teachers love us. Do you know that teachers love us more than our parents? No doubt on this answer is yes. Today I'm leaving this school not because of something. It's only to live and plant a seed that my remarkable teachers gave me. That is Islamic discipline. I made a dream that we make it. I swear, after all hardship, there must be a success. Success is not just achievement. Success is discipline. Success is patience. Success is embarrassment. Success is desire. Success is downfall. The great achievement is to follow the footsteps of our parents and teachers, because our parents give us the best out of their best to reach to this stage. So we have nothing to say rather than to say kudos to them. Let us follow them, be with them, pity them, respect them, receive advice from them because they are our parents. So I would also like to advise you, my junior colleagues. It is your attitude that will determine your future.
Not your aptitude. So please and please concentrate on your study, because it is the first key of convention and success. Finally, I would like to forward my appreciation to all of you that visit this remarkable day. To you all, thank you very much.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Wannan shine former head boy namu, kuma ya zo ya gabatar da speech da Turanci dangane da kasancewarsu a wannan makaranta. Ya yi bayanin soyayyar da ke tsakaninsu da malamansu da jagorori na wannan makaranta. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kafin mu karasa buɗe bayanan, akwai da Turanci kuma wanda wata ta mace za ta zo ta gabatar, sannan akwai kuma ɗaya da Larabci insha Allah. The next presenter is Halima Hamid of the female side.
Yi haka, yi haka, yi haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Time speak always, but our heart answer always. I am ready to accept destiny, says by heart. Our destiny begins today. Our victory, our desire, our need is rely on our attitude. Distinguish my beloved colleagues, I greet you in Islam greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Let me start appreciating our Creator that showed us the end of our challenge. He is the one that sent our beloved Prophet to guide us on a righteous path. Ihdina Sirat al-Mustaqim. With my audible voice, clean mind, accepted person, without saying him my beloved, which he affect me with the word of Allah, that is Prophet Muhammad. Peace be upon him. May Allah bless him and his entire family. My distinguished colleagues, today is remarkable day. We are leaving this notable school that we got a lot from it. Therefore, I stand here to give us a little advice and compliment on what we planned. Today, our eyes have witnessed, our mind is full of joy, and our life is full of discipline in Islamic moral. Everybody have shortcomings in life. Shortcomings, shortcomings. Achievement begins with shortcomings. Life ends with silence. The struggle of life begins with crying and ends with silence. That is death. What we did in this life is what we receive in hereafter. What we plant is what we harvest. Life is struggle. You must face challenge. Do you know what? It always surprised me. Before, we are not in the same place, but today we march together and vacate as colonists. To be a man is not a day job. From today, maybe we may not see each other. Let's keep our hope alive. Never lose our faith. Our dreams are one of those things that keep you moving and happy. We cry not because we are weak, it's because we have been alone. If you are not brave enough, no one will back you up. I think that is why our teachers are backing us up. It's not easy to cross mountains and rivers across, as they say, man don't follow title, but they follow courage. SS3 being a first set of Ibn Khattab Academy, we follow courage, not title. My little advice to young investors like me, please book before boys, because they only use you and leave. So let us keep flag flying. Thank you. Kudos to all of you.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Thank you for the advice. Na farko ya yi speech a matsayin shi na head boy, wannan kuma ta zo ta ba da shawarwari musamman ga mata da ɗalibai wanda suke karatu a halin yanzu. Ta yi ba da shawarwari musamman ga ɗan mata masu tasowa, kar mace ta tsaya tana biye ma samari, ta yi karatu kafin ta biye ma saurayi in za ta yi aure. Abu na gaba, za mu kira wanda zai yi presenting da Larabci, Aliyu Musa Abdullahi, shine assistant head boy a da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله حمدا يليق بعظمة قدرته وجلال سلطانه. وأصلي ونسلم سلاما وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشكر الله تعالى على ما أولانا به من النعمة وفضائله، ونثني عليه ثناء لا يحصيها. الحمد لله. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ومن نعمته وفضائله هدانا لهذا الوقت المبارك كثير البركة والتاريخ في حياتنا التعليم، لأنها مرحلة كبيرة لدى كل طالب، وشهادتنا قيمة في كل مرحلة التعليم. نحمد الله حمدا كثيرا لا عدد له. ونقدم جزيل شكرنا إلى جميع العلماء الذين قاموا بتعليمنا وتربيتنا مدة طويلة، لا سيما مديرنا محمد طاهر زكري، ومديرنا الآن محمد أول يعقوب، ونائبه أبو بكر طاهر زكري، وسائر علمائنا، فجزاكم الله خير الجزاء. ونقدم شكرنا إلى آبائنا الذين حملوا تكاليفنا منذ طفولتنا إلى هذا المرحلة المباركة، فجزاهم الله بالجنة. ونقدم شكرنا إلى رئيس مجلس العلماء الذي تحت قيادته أسس هذا المدرسة المباركة، الشيخ موسى عبد الله عثمان، ورئيسنا محمد غرب لاويسو، جزاهما الله بخير الجزاء. وأخيرا نقدم شكرنا إلى آمين. بهذا نقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله
وبركاته. التكبير.
Allahu Akbar.
Wayannan presentation, kamar yadda muka saurara, sun ɗaya daga yara uku daga cikin ɗalibai sun wakilci sauran gaba ɗaya don gabatar da kalimatu shukur, wato godiya ga shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa da Sheikh Musa Abdullahi Jimeta da wanda suke tare da shi suka mara mishi baya, da shugaban makaranta wanda yake shi ne farko, Malam Muhammad Tahir, ko ce Dr. Muhammad Tahir, da su Malam Muhammad Awal Yakub wanda yake principal a yanzu, da sauran wanda suke taimakawa wurin gudanar da wannan makaranta, tare da na manta ban kira ciyaman na makaranta ba, Alhaji Muhammad Garba Lawiso da sauransu. Suna musu fatan alheri. Sannan su ma ɗalibai da suka haɗu a nan wurin sun yi jawabi. A da ba su san junansu ba, amma kaddarawan Allah ya haɗa fuskokinsu a wannan wuri, sun zama 'yan uwa da kuma abokan arziki. Ni ma a da ba wanda na sani a nan wurin, amma cikin ikon Allah, dalilin wannan makaranta, gashi kusan kowa a nan wurin na san kowa kuma an san ni. Muna fata wanda ya jagorance mu wurin gudanar da wannan aikin alheri, Allah ya saka mishi da alheri. Mu kuma da muke bin su a baya kuma, Allah ya taimake mu ya mana jagora baki ɗaya. The next item we have on the agenda is presentation of award and MSSN certificates we have at the students. Akwai award da So the next item we have on the agenda, as I said earlier, ina ganin ba sun ɗauke wuta, sai a mana afuwa. Abinda muke da shi a yanzu shine presentation of award da certificate. Akwai kyaututtuka da za mu gani a kan teburi a nan wanda ɗaliban ne suka haɗa kansu suka gabatar, wanda za su gabatar wa malaman su da ke wannan makaranta da Jagorori, sai a taya su da addu'a, Allah ya taimake su, karatun da suka yi Allah ya sanya musu albarka. To, a halin yanzu za mu fara gabatar da kyaututtuka ai certificate. A halin yanzu za mu fara gabatar da certificate na wayanda suka gabatar da aiki na MSSN a cikin wannan makaranta. Kaɗan daga cikin ayyukan da suke gabatarwa a wannan makaranta shine kula da masallaci. MSSN, Muslim Students Society of Nigeria. To, a ƙarƙashin wannan makaranta, ko in ce reshen wannan makaranta ta Ibn Khattab, wanda kaɗan daga cikin ayyukansu shine su kula da sallah da ake yi da lokutan su, butocin alwala, tabarmi da dai sauransu, da kuma jagorori a wannan ɓangare. Wanda suka riƙe wannan ayyuka su ne za mu gabatar ma kyaututtuka. Za a gabatar musu da certificate. Za mu fara gayyatar shi former principal namu na wannan makaranta kuma Dr. Muhammad Tahir zai zo ya fara presenting certificate na wasu daga ciki. Sa'ad Abdullahi. Na gaba akwai Yahaya Salihu, wanda shine secretary na MSSN a wannan makaranta. A takbir. Sai Muhammad Abubakar. Muhammad Abubakar, wanda shine organizing secretary. Takbir. Na gaba shine ita ce Halima Abdulhamid. Halima Hamid.
Aikin yana maka yawa.
Ita ce secretary na MSSN ɓangaren mata. Sai next, Aisha Musa Abdullahi, ita ce organizing secretary na MSSN a cikin wannan makaranta. Mai sauri, Aisha Musa Abdullahi.
Baka ɗauki hoto ba, kana ruwa.
Su ne wanda suke raba ruwa da abinci ana program.
Za mu koshi kenan.
Da kuma shirya wuri.
Za mu koshi kenan.
Sai Muhammad Kabir Umar, wannan shine jagoransu gaba ɗaya, Amir na MSSN Ibn Khattab. To, mun gode sosai, ranka daɗe. Za mu ƙara kiran Malam Salihu Dauda, zai gabatar ma wasu daga cikin ɗalibai. Khadija Ibrahim Jalo ita ce Amira na ɓangaren mata na Ibn Khattab. Na gaba, Zainab Muhammad Tahir, ita ce chairperson na Mosque Committee a ƙarƙashin wannan makaranta. Na gaba, Aliyu Musa Abdullahi, shine da'awa chairman na MSSN a wannan makaranta.
Matsa ba sa jira sai ka yanka shaf shaf.
Sai
Ku yi shaf shaf.
Sai Muktar Ibrahim. Muktar Ibrahim, Assistant PRO na MSSN. Za mu gayyaci Deputy State Director ya gabatar ma sauran certificate na.
Waye ne shi?
Alhaji Ibrahim Jalo.
Okay, to.
Za mu kira Hauwa Muhammad Baffa, ita ce tana ɗaya daga cikin membobi na Mosque Committee. Tana kusa? Next, ba ta samu zuwa ba. Akwai Abdurrahman Umar Usman, shine assistant Mosque Committee chairman na assistant chairman na Mosque Committee, masu kula da masallaci. Sai Muktar Bashir, shine assistant
Nace tafi, an riga an sake mishi kayan shi.
Shi ma member ne na Mosque Committee. Sai Aisha Muhammad Arabo. Tana kusa? Ita ce mai ajiye musu kuɗi, ma'aji. Gidan kuɗi, treasurer. To, ba ta nan, ta fita. Mun gode.
Ta je nemo mana kuɗi kenan.
To, abu na gaba shine presentation na kyaututtuka wanda ɗalibai suka kawo za su gabatar ma jagorori da kuma malamai na makaranta.
Nace ka soke maganar murya.
Da farko za mu fara daga kololi yake ko?
Kololuwa.
Kololuwa. Shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Jimeta. Ɗalibai na makarantar nan sun gabatar da. Za mu kira ga ciyama da mika mishi.
Bismillah.
A takbir.
Allah.
Wannan kyauta ne daga ɗalibai na Ibn Khattab Academy. A'a ne. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wannan kyauta ne daga ɗalibai na makarantar Ibn Khattab wanda aka yaye su, suka kammala.
Muna godiya, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi. Allah ya kara wa ilimi albarka. Assalamu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na gaba shine shi ciyaman ɗin da ya gabatar muku ma malamin shi ma mishi kyauta nashi na musamman. Alhaji Muhammad Garba Lawaisu, shugaban gudanarwa na jiha, ya haƙuri ya zo ya miƙa wa ciyaman. Wannan kyauta ne da ɗaliban suka haɗa kansu suka gabatar ma shi ciyaman na makaranta, Alhaji Muhammad Garba Lawaisu. Allahu Akbar. Ga abin da ina gani, ga sunan shi da award har da logon makaranta. Allah ya saka musu da alkhairi. Na gaba shine za a gabatar ma former
Na gaba shine magana ce yanzu na karɓa daga wurinsa, kamar yadda ɗazu na faɗa, shine sakataren makaranta, shine kuma exam officer, muna ce masa engine room na wannan makaranta. To ɗalibai sun sa ido sun gani saboda hazaƙa da ƙoƙari da tsayuwa da haƙuri da yake da shi a wannan makaranta, suka ce shi ma ya dace a bashi a wannan kyauta ko award. So Malam Lami, tafaddal. Shugaban kwamitin wannan makaranta shi zai miƙa masa wannan kyauta. Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Barakallah.
To, Allah ya saka da alkhairi. Wanda yake na gaba Na gaba shine ɗalibai da suke gefen sciences sun haɗa kansu sun gabatar wa malamansu na science. Malamin chemistry, Malam Abdullahi Zakari Inuwa, wanda aka fi sani da Guru. Shine wanda ya haddace test na chemistry.
A karmakalla, ciyaman, shugaba da director, wannan wanda kuke gani shi yana daga cikin babban malamin kimiyya ne da fasaha a wannan makaranta. Hatta Yola North an ba shi kyauta na musamman saboda hazaƙansa. Karmakalla, wannan bawan Allah da sauran mu gaba yana buƙatar addu'o'i na alkhairi. A malami ne sosai mai ƙoƙari. Barakallah.
Allahu Akbar. Ga sunan shi a jiki, shi ma na gani har da logon makaranta. Wanda yake na gaba shine akwai ɗayan malamin physics, Malam Idris Isa, shi ma wannan guru ne a physics. Allah ya saka da alkhairi. Allah
Akbar. Kuma muna masa fatan mana ya rubuta result nashi a Futi, muna masa fatan first class insha Allah.
Allahu Akbar. Allah ya tabbatar da alheri.
4.2.
Fahimta ne. Allahu Akbar. Sai abu na gaba, gefen art, su ma sun gabatar da kyaututtukan nan ma malamansu na art. Sun gabatar ma ɗaya daga cikin malaman, malamin turanci ne da literature, Malam Muktar Ayuba, in yana kusa ya matso kusa.
Yawa, ɗaya ta dawo haka. Eh, su shida ne.
Allahu Akbar. Ga shi nan zuwa. Malamin turanci ne kuma da literature. Ga shi nan, da ka gan shi kaga yes da go.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma na gaba akwai shi ma wani malamin art din, malamin gwamnati ne, malamin government, shi ne Malam Muhammad Faisal Lawaito.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Wannan shi ma malami yana da ƙoƙari, yana karantar da turanci ma wani lokacin ta kama. Yana karantar da Arabic kuma.
Shiga tsakiya malam.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Sai dama kyautukan akwai guda ɗaya ne, ɗayan an ɗan samu matsala wurin rubutawa. Wanda za a gabatar ma ɗayan shine former principal na makaranta, in person of Dr. Muhammad Tahiru Zakari. Ai afuwa, mai aikin ne. Ok, principal na makaranta.
Secretary for principal na makaranta.
To, secretary na da board committee kuma principal na wannan makaranta.
Ku ɗan koma to a samu iska dan Allah ku yi haƙuri.
Muhammad Tahiru Zakari sai ya haƙuri don Allah, in an karɓo za a zo a gabatar mishi. Za a kai mishi gida.
Insha Allah.
Allah ya yarda.
Ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. So thank you very much. The next thing or the next item we have on the agenda is vote of thanks. To akwai kyauta kuma da ɗalibai suka gabatar, suka yi su gabatar wa makaranta. Za mu buƙaci Alhaji Magaji ya gabatar ma makaranta kyauta da ɗalibai suka gabatar wa makaranta. Gashi nan ciyaman na makaranta zai karɓa. Allahu Akbar. Eh, abin da nake gani a jikin hoton kwalin, na ga hoton am ne da wayoyin am a saman shi. Ultra 3 0 D da sauransu. Amplifier shi ne abin da suka miƙa wa makaranta. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Karatun da suka yi, Allah ya albarkaci karatu.
Kai mu kai. To mu ku yi baya.
Allahu Akbar. Gashi nan ciyaman zai karɓa.
Zai karɓa daga wurin Alhaji Magaji. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine mataimakin chairman na gudanarwa na Adamawa.
Ɗalibai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Maza, maza, maza.
Ali.
Allah ya ƙara taimako, Allah ya sa ku je ku samu ilimi mai albarka, kuma ya zama duk inda kuka je jami'a a san lalle cewa kun fito daga wannan makaranta ne.
Wayan kai na ɗaukan hoto.
Muna fatan Allah ya ƙara muku taimako, Allah ya tsare ku daga sharrin shaitan, Allah ya ƙara tsaro da kariya, Allah ya ba da ilimi mai albarka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna abin da muke da shi a gaba shine well wishes daga jagororin wanda suka halarci wannan wuri. Da abin da ya shafi jawabi na godiya, a nan muna da Alhaji Muhammad Aliyu Kaka, wanda shine shugaban gudanarwa na jihar Adamawa.
Samu. Posima ai. Na mi holla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mi posima mi ya mi holla.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ina godiya Allah madaukakin sarki wanda ya tara mu a wannan guri ba saboda mu yaɗi ɗalibai na wannan makaranta, makarantar Ibn Khattab, wanda yake wannan ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wannan hassasawa na shugabanmu, uban tafiya, uban gayya, shugaban majalisar malamai na wannan jihar Adamawa, Malam Musa Abdullahi, shi ya ƙarfafa wannan makaranta. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Mu da muke ce suke cewa mun goyi bayan sa bebe, amma insha Allah shi da ya hasasa wannan abu, shi ne jagora, shi ne komai. Mu kuma abin da za mu ba da ƙarfin mu duk lokacin da aka tashi buƙata wannan makaranta, abin da za mu iya taimakawa, insha Allah a tuntuɓe mu, za mu iya taimakawa. Wannan ɗalibai da suka yi karatu suka yi fice, mata da maza, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba su wannan ilimi mai amfani kuma su ci gaba da shi. Sannan duk ɗalibin da muka yaye shi a wannan makaranta, in ya je za a samu bambanci daban da wasu makarantu. Ba domin komai ba, wannan tarbiyya akwai ta addinin Musulunci, wanda yake shine babban jagora wanda na zuwa aljanna. Duk wanda ya tashi a wannan tuta, in Allah ya yarda, Ubangiji ba zai tabar da shi ba. Allah ya kara ilimin ku albarka, Allah ya ba mu haɗin kai akan gaskiya. Allah Ubangiji ƙarshen mu aljanna firdausi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allahu Akbar. Mun saurari well wishes daga bakin chairman na gudanarwa na Adamawa State. Allah ya saka da alkhairi. Sai abu na gaba, za mu saurari jawabi daga bakin Dr. Muhammad Tahir Zakari, principal na wannan makaranta kuma sakatare na board committee.
Ɗan abun ɗan ja shi baya kaɗan kada in faɗi kai na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Alal hakika ina mai tattare da farin ciki a wannan rana, ba don komai ba, don ganin mun riski wannan rana na cewa ɗaliban da muka tarbiyyantar da su, yau Allah ya kawo wa'adin da sun gama wannan makaranta. A duk wani abun da aka faɗa ko za a faɗa, alal haƙiƙa abun soyuwa a cikin zuci shi ya fi yawa. Kuma ba abin da za mu ce wa shi jagoranmu kuma shugabanmu, uba gare mu, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi, Allah ya ƙara masa ɗaukaka da daraja, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Alal hakika ba zan manta ba, 2011 ko 2012 muna zaune a bakin masallaci, ya kira ni ya ce, "Muhammad Ɗahiru." Na ce, "Akar makalla." Ya ce, Insha Allah akwai aiki da nake so in baka dangane da na makaranta. Na ce to malam, Allah ya tabbatar. Ana nan sai tafiya na na masters ya kasance. Da Allah ya kaddari na dawo, ashe magana yana zuciyan shi. Rana ɗaya kira mu ya ce to ga aiki da yake so ba mu. Kamar da shi shugabana kuma ciyaman na wannan makaranta ya bayani, ina tsamman an ba da wannan ayyuka, ina tsamman daga cikin watan 8, wanda tsakani da Allah in ba ƙarfin jagoranci da hangen nesa ba, mu ba mu taɓa tsammani abin zai zama reality ba.
Allahu akbar.
Don mun san yadda makaranta yake da kuma ɗawainiyar makaranta. A lokacin babu ₦10 a jiye, kuma mun yi proposal wanda akalla ba kashe ba starting sai an nemi sama da 500,000. An tara duk masana harkar ilimi, ban manta akwai su kamar Alhaji Saidu Komsiri, duk suna cikin wannan. Aka gama analysis ga baki ɗaya, malam ya ce ku tashi ku je ku yi aiki da sunan Allah.
Sarki ya yawa.
Kuma haka muka tashi ba ko kobo. Allah ya sa lokacin shi ciyaman da muke tare da shi, alal hakika yana kan position ɗinsa sosai, da duk inda ya mika hannu zai so sa bayan shi.
Allahu akbar.
Ya jagorance mu, shi ma malam ya tashi ba dare ba rana. Haka muka zo muka interview, muka samu yara 15 su muka fara. Wanda ɗaliba ta farko da na fara bata admission a makarantar nan ita ne Halima Abdulhamid, yarinyar da ta gabatar da speech nan.
Allahu akbar.
Ita ne daga wajen da babanta ya fara sayan admission a wannan makaranta. Shi yasa duk lokacin da na gan shi sai na jinjina masa, saboda ya ƙara min ƙarfin gwiwa a wannan lokacin. To tafiya dai ta yi tafiya, wanda a wannan lokacin an samu nasarori har zuwa war haka, wanda ba abin da za mu ce sai godiya. Waɗannan yara da muka kyankyasa, Allah ya sa su zama jakadai na wannan makaranta da al'ummar musulmai baki ɗaya.
Amin.
Abin da ya ƙara bani mamaki, da na dawo ɗan kwanakin ba, in na zauna da yarana ina hira da su, sai na ga tunaninsu ya canja ga baki ɗaya. Wani lokaci sai su kira ni masu ce za su yi shawara da ni ko kuma za mu yi magana. Sai na fara tunanin ce lallai fa tafiya ta yi tafiya. Alal hakika har an kai matsayin da na duba sai na ga cewa daga wannan lokaci, duk da a projection ɗinmu ko ta gefen karatun Alkur'ani ne, a target ɗinmu a ce yaro wanda bai haddace izu 30 ba, to akalla kada ya kasa. Wanda magana da nake, muna da yaran da suka haddace Alkur'ani sama da izu 20 a yanzu presently. Wanda alal hakika na san sun zo babu ne izu ɗaya a kansu waɗansu. Yau muka duba yadda yaran nan suka dinga ba da speech da turanci. Bayanan da suke yi kawai sai in ka sani za ka gane cewa lallai duk inda suka je ba za su ba mu kunya ba. Kuma alal hakika wannan ba abin da ya kawo illa tsayuwa da dogaro akan wannan aiki. Kuma shi wanda ya gaje ni, shi acting principal Malam Awal, ina ƙara jinjina masa saboda shugabanci abu ne mai sarƙaƙiya kuma yana da wahala. Duk da cewa da matsaloli da sauransu, ya yi haƙuri, ya buɗe zuciyarsa, ya ɗauki wannan makaranta da ɗaliban gabaki yana tafiya har Allah ya kawo wannan rana. Alal haƙiƙa zan sake komawa baya in tuna waɗanda muka yi waɗannan ayyuka da su, kuma in ƙara duk da cewa a duk jawabai da aka yi, ko su malaman da muke tare da su ko su ɗalibai ba su ambato ko da ɗaya daga cikinsu ba.
Da shi kawai ina riƙe da shi.
Wanda kyawun tafiya shi malami ko ya ne malami ne a gare ka. Ina tuna kamar shi Malam Abubakar Lawasu, wanda yana ɗaya daga cikin malaman da muka ɗauko su. Yanzu ina zaman ya bar nan yana aiki a wani waje daban. Su Malam Kamal suna nan da su Malam Awal, wanda a lokacin duk bai wuce set ɗaya ko set biyu ba. Ba dare ba rana, shi Malam Al'amin ɗin sakataren su kusan ina ganin shi ne rage. Za a zauna daga safe a nan har ƙarfe 5 muna tare. Kuma ba don kuɗin ba, don lokacin kuɗin da ake bayarwa bai kai 10,000 ba. Kuma haka suka yi ta haƙuri, wanda kaga ƙoƙari ta yi rana da kuma haƙuri ta yi rana. Wanda muna fatan waɗannan ayyuka da aka yi, Allah ya sa mana mizani. Sannan na biyu, Akwai abu ɗaya da zan ce wanda shawara ne ko kuma tambaya ne wanda su waɗanda haƙƙi ya rataya a kansu, wanda ba na buƙatar ansa. Shi al'amari na makaranta abu ne wanda yana neman shawarwari, kuma kamar a mataki na wannan ƙungiya ko kuma wannan irin matsala na makaranta, ina tsammani kyaututtuka da irin wannan program ɗin yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙawatar da makaranta. Tunda muka fara wannan makaranta, muka yi speech and prize giving, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, na zama har ya kai wajen huɗu. Shekaran da baya yana zama shi ne 2019, lokacin corona. To kaga this year ban san me ya faru ba. Kaga ko akwai wani dalili wanda in ma akwai, to ina fatan a ɗauki matakin gyara. Ko babu, ko makaranta ba ta da kuɗi, akwai ɗaiɗaiku da za a kira a zo a zauna a ce kawo kaza. Sabida wannan kyaututtukan da ake bayarwa shine zai sa wa yaran nan farin ciki a zuciyarsu, su ƙara ƙoƙari, kuma iyayensu su gane cewa da gaske muke yi. Sannan daga ƙarshe, duk lokacin da aka ce al'amura sun kasance irin wannan, ba za ka rasa abu ɗaya ko biyu ba da za ka faɗa, ko wanda ya soyu ga ranka ko wanda kuma akasin haka. Wannan yana ganin a matsayi na sakataren wannan makaranta kuma tentative principal, ina tsammanin kamar jiya ne malam yake bani invitation na board.
Okay. Da tsakar ranar nan kan ba sai a hankali ba.
Jiya ne malam yake bani invitation na wannan program ɗin. Ni dai chairman ya tura mini a meeting cewa za mu yi meeting a makaranta da principal da malamai. Da muka shigo meeting, sai malam ya ce akwai yaye ɗalibai. So in ma an samu problem daga ɗalibai ko in ma an samu problem daga malamai, ina so su ɗauki gyara. Saboda ina ganin don da yawa akwai abokai da suka samu suka ce ya za a yi, na ce wallahi ni ma haka nake jin wannan magana. To amma bayan na faɗe shi ne da zuman wani abu don saboda mu ɗauki gyara. Su malamai, abin da ya kama daga vice principal, su malaman kimiyya da sauransu, alal hakika sun yi rawan gani, saboda ina tambaya a gefe da waɗansu malamai, hadda wasu abokai da suke zuwa gabatar da jaraba a nan. Wallahi suna ce a yanzu dai in ba irin manyan makarantu da aka zuba kuɗi sosai da kuma manyan mutane suka buɗe ba, babu makaranta da 'ya'yan suke da ƙoƙari da kuma tsayuwa da ƙafafunsu kan wannan makaranta. To kaga wannan alal hakika abun yabo ne.
Allahu
Kuma daga ƙarshe, shawara albishir da za mu musu a matsayinmu da muke akalla ko kuma muna higher institution da sauransu, muna fatan result nasu ya kyau.
Amin.
Idan result nasu ya kyau, za mu yi ruwa mu yi tsaki mu ga duk inda ya kamata su samu admission, ko cikin jiha ko wajen jiha, mu ga cewa sun share mana hawaye.
Allahu
Kamar yadda muke jin JIBWIS Gombe, idan ka je duk manyan makarantu na jihar Gombe, za ga akasarorin lecturer duka yan science school na JIBWIS Gombe ne. To muna fatan wata rana mu ma mu zauna, ko muna raye ko ba mu a raye, wannan mark ɗin ya zama tempo ga yaran da mu gabaki ɗaya. Waɗanda suka zo wannan taro na rufe wannan program ɗin, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Sannan muna ƙara kiran iyaye su yi ƙoƙari su kawo 'ya'yansu. Wallahi ba za ka san amfanin da yake cikin wannan makaranta ba sai ka zauna da ɗanka shekara 1, shekara 2, in dai kai ka tsaya da ƙafafunka, sannan da taimakon da ake samu a makaranta, to sai ka ga bambanci. To alal hakika Allah kuma ya saka kowa da alheri. A burin da malam yake da shi na ɗabbaka wannan makaranta, a tashi daga ma secondary mu samu high institution, Allah ya cika masa burinsa.
Amin.
Allah ya cika masa burinsa.
Amin.
Mu kuma Allah ya ɗaukaka mu da kuma iyalanmu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Mun saurari jawabin godiya daga bakin shi Adam. Abin da yake a gaba shine za mu saurari closing remark by the chairman, Ulama Council, Adamawa State, a National Headquarters Jos, Sheikh Musa Abdullahi, shine zai yi jawabi na.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
Nike famu.
Godiya ga Allah
Faɗa mana sautin baban gida, faɗa mana sautin.
wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kadai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba.
Abun yayi kaɗan.
Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya samu na daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci kuma a wannan rana mai albarka wanda muka zo domin gabatar da ainihin wato biki na ɗalibai makaranta. Mai albarka. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara taimako. Lokaci gajere ne kuma ya kamata a tsawaita ne ba. Muna fatan Allah ya ba mu ladan wannan aiki. Kuma kafin komai ina ƙara jan hankali, a duk lokacin da aka tsara za a yi abu, aka zo a kan lokaci, za a samu nasarar a yi komai ba tare da an ƙuntata lokaci ba. Saboda haka a kiyaye, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu nasara. Farko ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana mai albarka, wadda ke ita ce rana ta farko dangane da yaye ɗalibai na farko a wannan makaranta tamu ta Islam Memorial, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da rahama. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Allah Ubangiji ka ba shi ladan waɗannan ayyuka ya gabatar lokacin da yake raye. Duk wata cin nasara da aka samu a wannan da ma wadda za a samu nan gaba, to tushen ta maɓuɓɓugarta shi ne Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Ya fara, ya sha gwagwarmaya, ya sha wahala, wanda yake ba ma manya-manyan malamai ba. Mu kanmu almajirai, wani abin da muka samu a ƙarƙashin wannan ƙungiya na rayuwar duniya, Sheikh Ismail. Saboda haka amma da yake ya yi don Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi kuma abin da ba kowa ne yake samu ba, shi ne samun ‘ya'ya na ƙwarai da addu'o'i na alkhairi. Domin duk wani ahalin sunna a wannan ƙungiya ya ne ga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Sannan kuma yanzu haka irin wannan taro da makamantansu wanda ake yin su a cikin ƙasar nan, banda Allah babu wanda ya san yawansu. Kuma duk wanda ya tashi sai ya ambata Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ya yi masa addu'a saboda alkhairin da ya kafa. Allah Ubangiji ya haɗa shi ladan waɗannan ayyuka. ‘Yan uwa musulmi, wannan makaranta kamar yadda shi shugaban kwamitin makaranta ya faɗa da principal ɗin makaranta suka faɗa, to wani aiki ne wanda yake yin Allah ba yin mu ba. Domin lokacin da aka yi yunƙura za a buɗe wannan makaranta, abin ya zama kamar da wasa, muka ce za a yi in Allah da. Don ina jin an yi kai an kai yayi sati 2 a hutu da gwamnati ta ba da, tun da dama wannan hutu ne. To a cikin wannan hutu abin da ya rage ina jin bai wuce sati 4 ba ko sati 3 da ɗan wani abu. A koma makaranta a wannan lokacin da lallai ne a yi ƙoƙari a ga cewa an buɗe makarantar nan tamu tare da makarantun gwamnati da masu private institution. Anya wannan al'amari bai kai muka ce da sunan Allah za a yi, ba da ƙarfin mu ba ne. Ko da aka zo da wani aiki aka faɗa da sunan Allah, yau ga shi har mun zo lokacin da aka ce an yaye ɗaliban wannan makaranta na farko. Kuma na sani alhamdulillahi, wato Hausawa suna ce in zabuwa a in angulu ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanen wofinta. Ma'ana abin da ake nufi, wato angulu ba ta da zane, amma duk wani abin da ake buƙata na gabatarwa aka samu, to zabuwa ko da ta zo da zane ba zai amfana ba. Wato ma'ana mu wannan makaranta idan aka duba wasu ƙyalƙyali na rayuwar duniya dangane da bunƙasar makaranta ta wasu hanyoyin ƙyalƙyali ba mu da shi. Amma wai ta Hausawa mummuna ta je gidan biki ta ce a taɓa mu a ji mu. Saboda haka yan uwa musulmi, wayannan ɗalibai namu ku jiyau ne ganau ne a matsayin secondary school.
Yadda kuka ji suka yi wannan turancin, babu wani ainihin wato jin tsoro ko kuma kwata ko wani abin da ya shafi duplication na kalma akan yadda al'amari yake. Wannan yana nuna mana cewa an yi karatu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Kuma wa'annan malama da suka tsaya suka ba da gudunmawa dare da rana har aka kai ga yadda za a yi wannan a zo ga wannan lokaci, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Da wanda aka fara da su yanzu ba sa makarantar, da wanda aka fara da su suna makarantar, da ma wanda suka zo daga baya har aka kai ga wannan matsayi tare da su, muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Muna kira zuwa ga malamai, kowa ya tsaya kamar da kuka tsaya ɗin ake aiki, a ƙara dagewa. Sakamakon karantarwa ba iyakarsa duniya ba. Saboda haka abu ne wanda muke da buƙata a samu sakamakon sa a nan duniya, wato ya zama so mun taɓa in an je lahira kuma a samu babban sakamako a wajen Ubangiji saboda tarbiyya da gudunmawa da ilimi da aka ba da. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sannan kuma lallai ne ɗalibai da aka yi wannan karatu har aka zo lokacin da aka gama, kar a ɗauka an gama an ajiye karatu an gama kenan. A'a, a yi ƙoƙari a yi himma da ƙoƙari na tafiya makaranta ta gaba, kamar yadda shi principal na makaranta bayani cewa to a shirye ake, duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa jaraba su ta kyau, to za a nema masa makaranta a ko'ina yake. Mu ma muna shirye da mu ba da goyon baya a yi haka ɗin in Allah ya yarda. Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu nasara da dacewa. Bayan wannan, kamar yadda muka faɗa, muna so in Allah ya yarda, faɗa ta mu cika ta Ubangiji. Ɗaliban da za a yaye baɗi, in so samu ne, ko muna roƙon Allah taimake mu, in Allah da a makarantar mu za su fara NCE. In Allah ya yarda, muna roƙon Allah ya taimake mu akan haka. Za mu bi duk hanyoyin da ya kamata. In Allah da muna ganin za a buɗe NCE mu in Allah da ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka in shekara Allah ya kai mu. Saboda haka muna roƙon Allah ɗalibai a ƙara dagewa a yi karatu sosai, wato a yi wa karatun cin kaca wanda yake ta ko'ina za a daddatsa karatu ya zama cewa an shiga kowane lungu an taɓo shi. Saboda haka ina kira zuwa ga iyaye maza da mata na kusa da na nesa da a ƙara ba da gudunmawa dangane da turo 'ya'ya zuwa wannan makaranta. Duk yadda makaranta ta yi kyau, idan babu ɗalibai ba burgewa ba ne. Amma ko da a ƙarƙashin bishiya ake karantar da ɗalibai, abin da ake buƙata su san me aka karantar da su kuma su san me ake zai su ilimi. Saboda haka muna jan hankalin iyayen yara maza da mata da ku ba da haɗin kai wajen turo 'ya'yanku zuwa makaranta. Bayan an turo su, a ɗauki nauyi da kuma ƙoƙari na ba da kuɗin makaranta a kan lokaci, domin hakan shi zai bai wa malamai dama a ɗan albashin da ake ba su, komai ƙanƙantar su, tunda sun yarda,
To za su ba da gudunmawa.
Gaskiya kamar yadda waɗannan malama suka ba da, kun ji bayani tun da aka kama karantar wannan ba taɓa ƙara ma wani ko kobo ba. Kuma idan aka kwatanta da salarin wata makaranta, wannan ba komai ba ne akan na wancan waje, amma duk da haka malamin nan sun tsaya tsayuwar mai daka sun yi wannan aiki. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Kuma ina ƙara kira zuwa ga hukuma.
Ake kafawa
A duk yadda al'amura suna rage wa gwamnati matsaloli dangane da yadda za a samu 'yan tasha ko 'yan daba ko 'yan
al'amura suke. shila da sauransu.
Insha Allahu, cikin wannan al'amari da muke gabatar, za ka samu yara suna da tarbiyya, suna da nutsuwa, wasu suka jajirce.
To kun ga an rage
matsala da zaman banza da rashin ilimi a cikin al'umma, a cikin ƙasa baki ɗaya. Kuma muna ƙara kira zuwa ga gwamnati ta ƙara inganta makarantun gwamnati, da mu kanmu waɗanda muke makarantu na private a ƙara ingantawa, domin yadda ake kira cewa kada jama'a su dogara, to haka hatta makarantun ma kada a dogara a makarantun gwamnati kaɗai, a ƙarfafa na gwamnati kuma a ƙarfafa makarantun da suke na private domin samun damar ilimi na yalwata da kuma karantar da al'umma.
wata
Akwai karatun addini, akwai kuma karatun zamani, wanda yake kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an inganta wannan karatu na ɓangaren addini wanda ake yin sa da yamma kafin ɗalibai su dawo. In Allah ya yarda, za mu ɗauki matakin samar da Malama wanda za a zo ana yin karatun ingantacce in Allah ya yarda. Inda aka ba ku labarin waɗansu suna da isuwa masu yawa sun haddace. Ta dalilin wannan makaranta, Allah da in Allah ya ce muna so duka shekara ta zo, kowane ɗalibi ko kuma kowace malama, in Allah ya yarda ana gama wannan karatun to tana haɗawa da tare da karatun Alƙur'ani. Allah ka mana gudunmawa da haka, Allah ka taimake mu. Muna godiya ga iyayen yara da suka yarda da duk abubuwa da ake faɗa ko da ake tunanin kamar babu yaran suka dage suka karatu. Muna godiya ga iyayen da suka ba da haɗin kai ga ainihin 'ya'ya masu yawa da kuma ainihin matsalolin rayuwa, amma duk da haka sun dage ba su fasa ba. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara albarka. Ina ƙara addu'a dukkan jama'a da suka zo wannan makaranta a wannan lokaci, muna fatan Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Maza da mata da suka zo, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana fahimta. Allah ya ɗora mu akan daidai. Kuma insha Allah ba da daɗewa ba za mu ba da sanarwar wato sai da fom na makarantunmu gaba ɗaya in Allah da da wasu hanyoyi da suka kamata don a tallata jama'a su ji a zo a saya. Kuma ba zan gushe ba sai na yi addu'a ga shugaban malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, tare da mataimakansa akan irin gudunmawa da ake bayarwa ta ilimi. Idan muka duba yanzu a wannan ƙungiya, makarantu da muke da su, muna da makarantu na Marja'u Asasul Islam, muna da makarantu sakandare na Islami, muna da makarantu diploma and NCE duk muna da su. Sannan kuma akwai mai ƙarfi na buɗe jami'a, wato na karatu a ƙarƙashin wannan ƙungiya, wanda muke fatan Allah Ubangiji ya taimake mu gabaki ɗaya. Wannan duka ya auku ne ƙarƙashin tsayuwar da shi shugaban malamai ya yi ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma duk wani abin da ake cewa mun yi ƙoƙari, mun yi ƙoƙari, a'a, wannan taimako ne daga Allah. Hausawa suna ce wato ice ɗaya baya kurmi, dole sai an haɗa da manya da ƙanana da ciyawa ma wani lokaci sai ka ga duhu, daji ya yi duhu. To saboda haka duk wannan aiki ya gudana ne da goyon bayan iyayen yara, da goyon bayan malamai, da goyon bayan shugabannin abokan aiki, da goyon bayan shugabannin makaranta. Allah ya kai mu ga wannan nasara. Allah ya ƙara mana taimako. Zan tsaya a nan, fatan Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya ƙara albarka. Ko kuma yara da kuka karatu kamar yadda aka faɗa, a je a yi karatu na fannoni daban-daban. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah. Alhamdulillah. Za mu saurari karatun Alkur'ani kuma daga Hafiz Abubakar Salihu Alƙur'ani mai girma, sannan bayan nan buƙatar tsaya kar wanda shi ne. Makaranta da ke buƙata yana iya isowa nan zai samu insha Allah na SS1 da JSS1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها وإما ينزغنك فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمنا. اللهم علمنا علما نافعا وارزقنا رزقا واسعا وهدنا إلى صراط مستقيم.
Addu'o'in da addu'o'in da aka
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Assalamu alaikum. Akwai hoto da za a ɗauka da an ce akwai hoto da za a ɗauka shugabannin ɗaliban graduates ɗin baki ɗaya. So za a zo a yi arranging mu gani. Malam Bakar. Malam Bakar, wani design ne yadda za a ɗauki hoto da timetable. Eh, za yawwa a cire.
Yaye ɗalibai na wannan makaranta na Ibn Khattab Sakandare wanda yake ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Adamawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wayannan ɗalibai da suka samu nasarar kammala wannan karatu, Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara. Ana da aka yaye su za su kammala rubuta jarabawa da ne. Fatan Allah ya taimake mu, Allah ya.